Masu hikimar zance na cewa idan ana dara to akan fidda uwa, haka zalika kuma idan ana sara to ake duba bakin gatari, in ba haka ba wataran sai a ga cewa wato bakin ya caɓe. Za mu iya danganta wato wannan magana ta fasaha da mulkin dimokuraɗiyya da ke garawa a ƙasar nan yau shekaru 27 kenan da dawowa daga mulkin dimokuraɗiyya, bayan kwashe waɗansu shekaru masu yawa ana fafata da mulkin soji a farfajiyar mulki na ƙasar nan. Mai kallo sauraro, barkanmu da wannan lokaci na karin kumallo, shi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar NTA Hausa da ke birnin tarayya Abuja. Sunana Adamu Abdullahi, kuma a tare da ni akwai abokin aiki na.
Sunana Umar Muhammad Karaci. Jama'a, assalamu alaikum.
Ɗan mutan Karaci, kaji dai shimfiɗar da ni.
Lalle yau kan wannan babbar shimfiɗa ce, kuma yau babban al'amari ne za mu
To ban sani, na ce ka yi ritaya ne zaka je ke takarar kansila ko
A ai za mu ji yau tun daga babban mai ruwa da tsaki mun kawo yau zai feɗe mana biri har wutsiya.
To mai kallo sauraro, kamar yadda aka riga aka saba a duk wannan lokaci, mukan zuwa muku da wani baƙo ko kuma baƙuwa da za mu tattauna dangane da abin da yake kaiwa da komowa a wannan lokaci. A zauren namu na yaɗa shirye-shirye akwai baƙon da muka gayyato muku domin wato gabatar da wannan janibi mai fa'ida, inda za mu duba kan shekaru 27 na mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Bari in bar baƙon ya gabatar da kansa da kanshi. Nake da barka da zuwa.
Na gode ƙwarai, Haji Adamu.
To.
Haji Umar, na yi matuƙar godiya ga aika mu wannan goron gayyata don in zo wannan dandali mai albarka wanda duk 'yan Najeriya wanda suke jin Hausa, kai ko da wanda ma ba sa ji, suna alfahari da shi.
Sai dai ba masu kallo da sauraro za su ji wanda ba suke tare ne.
To, sunana dai Dr. Ibrahim Modibo. An haife ni a jihar Adamawa. Na yi digiri na na farko 1985 kenan, da 90 ko da Da 85 zuwa shida.
85.
Na zo na ƙara, na yi digiri na biyu a jami'ar Abuja, inda na karanta harkan jarida, media arts, a 2005. Sai na zo na ƙara wani digiri kuma na sama na biyu kuma, masters kenan, a Nasarawa State University, inda na kammala da samun digiri digirgir na doctorate, PhD kenan, a harkan jarida. To ni dai ɗan jarida ne wanda yake da fasaha da kuma zurfin tunani akan harkan yaƙe-yaƙe. Babu ma batun yadda aikin jarida zai gudana a lokacin da ake samun rikice-rikice na addini, rikice-rikice na kabilanci, da kuma rikice-rikice na tsakanin manoma da makiyaya da kuma al'umma da suke cikin ƙasa inda suke zama. In akwai wani rikici ko wani abu ya ɓarke haka da sauransu, to a nan ne nake da ƙwarewa ƙwarai da gaske.
To Dokta, muna godiya da wannan gabatarwa da kai. A kasancewar kamar yadda na yi shimfiɗa, abin da za mu duba a kai shine mulkin dimokuraɗiyya cikin shekaru 27 da suka gabata. Shin ya kake kallon wato shi kanshi yadda mulkin dimokuraɗiyya yake gara ko kuma ya gara a cikin waɗannan shekaru 27, tunda kaga in ɗa ne ma aka ce an haife shi wataƙila zai yi digiri na biyu.
Haka ne, haka ne.
Kaga hankali ya cika.
Ƙwarai da gaske. Haji Adamu, har yanzu ina miƙa goron godiya ga wannan NTA.
Godiya kenan.
Don a 1979 ina cikin mutane na farko da na gama secondary school a 1977, sai aka ɗauke ni a NTA a Yola.
Da kyau.
Mu da Chief Tubas Mathias.
Ashe ɗan gida ne.
Saboda haka ba na wasa da NTA.
Gaskiya.
Duk lokacin da aka gayyace ni, Haji Muhammad zai gaya maka kan cewa ba na tantama ina zuwa.
Masha Allah.
To, yanzu idan muka dubi al'amuran demokradiyya, wanda ni na taɓa yin darekta na ƙasa na watsa labaru a jam'iyyar APP ANPP daga dubu ɗaya da, I mean, 2001, 2001 har zuwa 2009. Ina cikin waɗanda suka shahara a daɗewa a harkan batun demokradiyya ko kuma siyasa a matsayina na darekta. To abin da nake so a sani shine duk 'yan Najeriya dai dole mu yi alfahari akan cewa Allah ya dare gari ya waye.
Tun da aka yi mulkin mallaka ba a taɓa yin zama a Najeriya aka samu demokradiyya ingantacce wanda ta zanna da gindinta daram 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 daga 1999 har zuwa yau, wanda ba mu ji an busa bigila an zo an hau kan talabijin ko rediyo ana ce fellow Nigerians, a zo ana wani jawabi na sojoji sun ƙwace mulki ba.
Na gwamna ga rawa ga yaƙi.
Yawwa, saboda haka dole mu yi godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ba mu wannan demokradiyya wanda ta ɗan daɗe, amma demokradiyyar nan har yanzu ba ta zanna da gindinta dam dam yadda ya kamata a tafi ba.
Wa za a jaririya take kenan kamar yadda ake faɗa?
Har yanzu, har yanzu yadda muke tafiya a yanzu, kamar ba mu iya mun zanna mun yi nazari mun duba menene matsalolinmu, ya za mu gudanar da demokradiyya ɗin bisa tafarkin gaskiya, ya za a yi zaɓuka wanda mutane za su ce to alhamdulillah an yi zaɓe lami lafiya kuma an gudanar da komai bisa tafarkin gaskiya. Ko ba don komai ba, don ganin cewa tun da aka fara muka samu shugaban ƙasa da Chief Olusegun Obasanjo wanda ya fara karɓar karagar mulki a 1999, an yi ta tafiye-tafiye, da faɗa a tashi, a faɗa a tashi, har Allah ya kawo mu ga wannan lokacin. To idan muka duba a demokradiyyoyi da suka wuce na gaba, na yi a matsayin ɗan jarida a 1979 lokacin nake NTA, mun taɓa, ina cikin wayanda suka je suka dubi yadda zaɓuɓɓuka suke a lokacin Shagari. Marigayi, yawwa, Allah ji ƙanshi da rahama, Allah sa ya huta.
Jamhuriya ta biyu. Amin.
To a lokacin in ka duba an zo an yi siyasa, siyasa mai alfarma, siyasa ne wanda ke cike da alkawarurruka da yawa. Kuma za ga 'yan siyasa suna da zurfin tunani, mutane ne masu hazaƙa, masu basira, ko mutane ne waɗanda 'yan adam sun san su bisa tafarkin gaskiya, ba waɗanda za su yi alkawari yau a'a su ce sun yi mene. To ai a lokacin ka duba ma ko sata sace-sacen da ake ta yi daga baya da bebe ɗin nan babu. Ana so ne a ga cewa ka samu gwamnati don ka ciyar da ƙasanka gaba. Kowa ana rige-rige ne, ya za a yi a ga manufofinku na jam'iyyarku kun samu kun ɗinke bakin zaren an zo an ba talaka hakkinsa. To a lokacin har muka zo muka faɗa 1993 lokacin Abiola. Kwanan nan aka yi abin nan shekara 30 da nawa ne na demokradiyya, ina jin ko 33 ne ko da huɗu ko da shida ne ko bakwai na demokradiyya, wanda a lokacin an samu 'yan siyasa wanda babu kabilanci, ba batun addini, ba batun ɓangaranci, ba batun a'a wannan mutumin shi yana zurfin tunani da zai iya gudanar da gwamnati a gwamnatance yadda mutane za su ji daɗi. A lokacin za a ga su Alhaji Abubakar Rimi, su Jim Nwobodo duk kuma makamantansu za su zo su hau kan wannan mumbari inda ake zuwa na zaɓe ana lecture. Kaga lecture mala, kaga mutane suna fitar da kalamomi masu daɗi masu sosa rai, su gaya muku ga abubuwan da su ma jama'a, su gaya muku ga shi inda aka fito, inda aka dosa da kuma inda za a je. Mutanen nan ne waɗanda suke da hazaƙa, suna zurfin tunani. Kuma wallahi a lokacin ba wani 'yan galahanga, 'yan rubda ciki da 'yan soki boroso wanda suke ɓata siyasa. A lokacin ana siyasa bisa tafarkin gaskiya, a ga cewa an gudanar da ƙasa cin gaba. Ka duba a lokacin ka Kano yadda a lokacin Abubakar Rimi, ka duba su Jim Nwobodo, a'a su waye waye, duk yawancin ka duba a jihohi da yawa ana rige-rige, wannan zai je gwamna sai ya je wannan jiha ya je duba wani aiki kake yi da sauransu. Ana ba ma batun abin nan, ana so dai a gudanar da abubuwa da ya kamata a yi ma talaka.
Lokacin ana jihohi 19 kenan.
Yawwa, ana jihohi 19. To har zuwa yanzu da muka shigo yanzu, duka wayannan na bayan nan sojoji kullum bigila suke buga, in su ga abu kaɗan sai su ƙwace mulki. Yanzu Allah ya kawo mu inda Janar Abdulsalami Abubakar ya zo ya miƙa karagar mulki ga Janar Olusegun Obasanjo, da soja ne da wanda ya ritaya har aka yi su fursuna, Allah ya sa ya kubuto daga wurin, aka zo aka ba shugaban ƙasa ya ci zaɓe. To da aka shigo yanzu mun yi ta samun ana tafiya. A lokacin ko da su Obasanjo da sauransu an fara dai siyasa dai wanda take da alƙibla na taimakon jama'a kuma yadda za a ga gudanar da ƙasa a samu cin gaba. Har Allah ya kawo mu yau Muka samu su Yar'adua suka rasu, su Goodluck Jonathan, da sauransu dai wanda suka mulki ƙasar nan har yau Allah ya kawo mu wannan zamani na shi Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙasa a wannan demokradiyya tamu.
Wato Ibrahim Modibbo, ban shaƙi numfashinka ba, babu shakka kamar yadda kai mana shimfiɗa, za a iya cewa mulkin dimokuraɗiyya ya fi mulkin soja.
To. Haka ne.
Sai dai idan aka yi la'akari da tafiyar da mulkin dimokuraɗiyya ya yi daga lokacin da aka fara shi, ko kuma mu kalli shekaru 27 da suka wuce, duk da yake babban nasarar turbar dimokuraɗiyya shine sama ma talakawa muhimman biyan buƙatun rayuwarsu, kayayyakin more rayuwa, tsaro, samar da ci gaba da bunƙasar tattalin arziki. A tafiyar da mulkin dimokuraɗiyyar Najeriya ya zo zuwa yau, kana ganin ya taka wata rawa a zo a gani da za a iya cewa eh, gwamma da aka yi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, Haji Umar, idan Haji Muhammad, idan ka duba, in dai gaskiya za mu faɗa, duk mulkin sojoji da mulkin demokradiyya duka an samu ci gaba. Babu ma idan ka dubi mulkin General Ibrahim Babangida, fi sabilillahi, kaga shi ne ya dawo da abin nan karagar mulki na gwamnati gaba ɗaya, Federal Capital Territory kenan a nan Abuja, birnin tarayya.
Birnin tarayya ba aka dawo daga Lagos zuwa Abuja.
Shi ne yawwa, daga Lagos zuwa nan. Don Lagos in ka duba lokacin cunkoso ya yawa, ga ruwa ne kurum, ba wuri, filin da za a ce an samu ci gaba inda za a dinga gine-gine da sauransu.
Ba fili.
Sai aka dubi ina ne santar Najeriya, sai aka ga cewa ga nan ne. Aka dawo da wayannan wurare. Duka yawancin gine-gine da tituttuka da ke gani a su International Conference Center su be gaba ɗaya, secretariat da su Ibrahim Babangida yayi. Kuma gaskiya fi sabilillahi an yi sara, an yi gaba, an samu an ga bakin gatari. Don an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Mu dai muna alfahari da shi, ya yi mana ƙoƙari, ya ƙirƙiro mana jihohi, an samu walwala da wadata. Mutane kuma ba wai sun faɗa yunwa irin yadda ake samu yanzu ba. Idan ka duba, to sojoji dai suna da nasu ɗan laifi. Laifin kamar Babangida shi kuma shine a lokacin da aka yi zaɓen Abiola, su sun ƙi su miƙa karagar mulki ga demokradiyya. Ko ba don ko ba don ganin cewa sun ga an zaɓi Abiola a lokacin ba tare da sanin addini ko siyasa ko mai. Abiola fa ya ci Kano inda Tofa na NRC yake takara.
Yake taka.
Ya ci yawancin jihohin nan gaba ɗaya ko ba don komai ba. In ka duba Haji Muhammad, Abiola fa ko ina a Najeriya idan ya je ba sani ba sabo, jifan kurna yake, manya da ƙanana duk su zuba. Inda ya je duk sai ya ba da kuɗaɗe, ya ba da alfarma, ya yi gine-ginen wayansu da mene. Ya fara ne a hankali a hankali kamar shigo siyasa. Saboda haka mutane sun so shi don ganin cewa wannan mutumin nan ya taimaka mutane a lokacin da ma baya gwamnati. To amma in ya shigo gwamnati to ya za a yi? To sojoji da suka ga haka ya ci wannan zaɓen, don Babangida ma takardar shi da aka gudanar a Fabrairu na shekarar da ya wuce, A Journey to Service sunan takardar da ya rubuta nashi akan tarihinsa, autobiography, tarihin rayuwar shi, ya faɗi cewa lallai lallai Abiola shi ya ci zaɓen.
Tarihin rayuwarsa.
Ga yadda ya ci, ga kasuwan da ya ci, ga yadda Tofa ya samu da sauransu. Amma akwai goron tambaya, me yasa suka hana shi mulki? Masu zurfin tunani da tarihi su suna ganin cewa a lokacin nan su sojojin nan da su Babangida da su Sani Abacha, su Dogo Yaro da sauransu, tsoro suke na Abiola. Ko ba don ko suna tsoro idan suka ba shi mulki, mutum ne wanda yake da kuɗi, biloniya ne a lokacin. Ba ma na naira kawai ba, har da na dala malam. Saboda haka sun ga yana da kuɗi, ba mutumin ne da za su je za su jujjuya shi su gaya masa a'a ga abin da za ka yi, bi ta nan ko kuma je ka ta nan ko haka ba. Sun ga yana da zurfin tunani, ya yi karatu, ko mutum ne wanda in ya doshi hanyar da yake tafiya can zai je. Na ɗaya. Na biyu, sun ga cewa a lokacin idan har suka ba ma Abiola mulki, za su iya su rasa kuɗaɗen da suke samu na jin daɗin duniya. Kasan soja akwai su jin daɗin duniya. Duk wanda kake ga aikin gwamnati ba wanda ya kai soja jin daɗi idan ya samu zarafi. Idan ba sa yaƙi, to idan ka bar su za su so su wawuri su ji daɗin duniya da kuɗaɗen da suke samu. Sun ga cewa in an ba Abiola ba za su samu ba. Akwai su wayansu abin nan daban, wasu sojoji. To amma duk lokaci suka hana wannan abu, to shine illan da aka samu na soja. Aka zo 'yan jarida da 'yan gwagwarmaya suka samu suka kori soja. To Sai bari mu ma baro tun Abacha.
Yawwa.
Abacha ma ya ƙoƙari fiye da yadda ke tsammani. Billahi lazi, kowa wanda ya san Abacha, in an ce maka Abacha bai ƙoƙari a Najeriya, wallahi baya gaskiya. Ya ƙoƙari a mulkin soja.
Dokta, mu dawo harkar su 'yan siyasa.
To Yanzu da muka dawo harkar 'yan siyasa.
Ko za a iya cewa gwamnati jiya da yau kenan.
To, da muka dawo harkar 'yan siyasa, ni a gani na an samu dan ci gaba, kamar ana ce one step forward, two steps backward, kamar an ce kamar ne in za ka yi tafiya daga nan zuwa ko Maiduguri ko Katsina, idan ka fara kai mil 2, sai ka sake dawowa ko baya ka yi mil 4.
Wato ina abin da ake cewa tafiyar kura.
To.
Kwan gaba kwan baya kenan.
Kana gaba ka koma.
Yawwa, ko kuma rawan 'yan mata.
Yawa.
Gaba ko baya. To, in ka duba, an samu ya ci gaba, ci gaba don ganin cewa a mulkin demokradiyya, kamar yadda Abraham Lincoln ya yi magana akan demokradiyya, ce demokradiyya ce gwamnati ce ta mutane, don mutane, da kuma zaɓin mutane. Saboda haka mun samu 'yancin kai. A soja fa, lokacin bigila, idan suka buga ba ruwansu da kai, za su ce ga shugaban ƙasa, a ga gwamna, ga meme, ba tare da sun nemi bayani ko kuma ba tare da sun ce maka shigo.
An nemi shawarar.
An nemi shawarar gaba, alhamdulillah. So ka gani, yanzu da aka samu demokradiyya, muna da yanci da za mu ce a'a, za mu fito mu yi zaɓe, mu nemi wanda muke so a matsayin shugaban ƙasa, matsayin gwamna, matsayin sinata da sauransu. Kuma ka duba, akwai compartmentalization, an ce an yi rabo, akwai harkan shari'a, akwai harkan majalisa, da akwai harkan gudanarwa. Saboda haka su uku nan suna da checks and balances wanda za su dinga duddubawa. Idan wannan ya ce ya yi abin da bai daidai ba, wannan ya dan gyara shi. Idan wannan zai kawo shi hanya, wannan dawo da shi. To kun ga muna da zarafi na zuwa mu fita mu yi zaɓe, ko muna da zarafi na magana baka. Ko ya a zamanin demokradiyya za ka yi magana, ka yi kace-kace da gwamnati, ka yi meye da sauransu, in dai ba wai ka nemo a kifa gwamnati ba. Idan dai za ka zargi gwamnati bisa tafarkin gaskiya, ana barin ka. Amma a soja, wallahi sai a kama ka a maka ɗaurin goro. Saboda haka kaga nan ma mun samu ci gaba. To, a mulkin farin hula, a yadda muke demokradiyya yanzu, mun samu gwamnati wanda 'yan fararen hula su ake sawa a cikin gwamnatance, kwamishinoni, a 'yan majalisa kamar na faɗa, a su special advisor, masu ba da shawara da sauransu, duka farin hula ne. Saboda haka ana sa mutane a cikin gudanar da gwamnati. To, in mun zo ta fannin ci gaba, to an ɗan fara samu, amma fi sabilillahi har yanzu babu ma kamar yanzu yadda aka zo. Shi wanda shugaban ƙasa da ya zo ya hau, shi Bola Ahmed Tinubu, ran da ya fara hawa ya ce an cire tallafin mai. Cire tallafin mai ɗin nan a lokacin ya kawo mana illa ƙwarai da gaske, ko ba don komai don ganin cewa bai ma hau kujeran ba, ya zanna da mutane masana harkan economy, harkan gudanar tattalin arzikin ƙasa, ya duba ya za a yi wannan abu, za a yi shi a hankali, a hankali, a hankali. A'a, kamar dai abin da na kura kura ne kawai, kaf ya cire.
Amma baka jin cewa wataƙila tun kafin ya karɓi ragamar dama ya riga ya gama karantar komai nasa, an ba shawarwarinsa da komai da daftarinsa, kawai na zuwa ya aiwatar?
To ai hajiya, idan ka duba, inda a ce an yi wannan zurfin tunani, an zanna a yi wannan mitin mitin, da ba ma cikin wannan wahala yau. Don ka duba ran da aka cire wannan mai, ka san wayannan mutane akwai kuma da wasu azalumai masu sayar da mai da sauransu ɗin nan. In an ce an cire tallafi, idan an ƙara ko ₦100 ne, wallahi kamun awa ɗaya duk Najeriya sun canja mita. Amma an ce a sokar, sai an yi ta bin su, don Allah don Annabi, don Allah, da wayansu lokuta masu an kai da yan police, yan sanda da kuma sojoji kamar sokar. Saboda haka cire wannan abu ya kawo mana wahaloli ƙwarai da gaske. In ka duba, akwai yunwa, akwai yanzu batun harkan banditry ko kuma harkan tsaro, akwai harkan ko ma mutanen da suke aiki, waɗanda suke aiki da aka cire tallafin mai ɗina, da aka zo an ce za a ƙara kuɗaɗen albashi, ana ce za a biya ƙaramin ma'aikaci 70,000. A fi sabila, a zamanin yanzu mun zo mun waye gari mun tashi da aka cire tallafin nan, buhun shinkafa fa 60,000, har ma ya kai a lokaci ya kai wajen 100,000. To wannan kan mun yi tafiya gaba ko mun koma baya? So idan ka duba, akwai abubuwa da yawa a yanzu wanda a demokradiyance muka samu illoli. Babu ma kamar harkar zaɓe.
Dokta, bari ɗan dawo da kai baya. Alhamdulillah, na ji daɗin wata shimfiɗa da kai ɗazu da ka yabi 'yan siyasa na jamhuriya ta biyu lokacin Shagari kenan, lokacin yadda ka lissafo abubuwa lokacin ana jihohi 19. Yanzu kuma abin da ka yi duba a kai, ka yi magana akan irin aƙidu nasu na gaskiya da ba tara abin duniya ba da sauransu. Shin kana ganin cewa a yanzu siyasar da muke ganawa duk irin waɗancan aƙida ta bauta wa mutane ba tara abin duniya ba ta kau kenan babu?
Ai idan ka duba yanzu, ni wasu lokuta idan na zanna sai in yi zurfin tunani in duba laifin shugaban ƙasa Tinubu ne, sai in ce a'a, a wasu lokuta ba laifinsa ba. In ka duba da aka cire tallafin mai ɗin nan, ya zo ya ba gwamnoni, ya buɗa musu bakin aljihu. Gwamnoni abin da suke samu a da babu ma lokacin zamanin Buhari ya ninka sau uku zuwa huɗu ko biyar abin da ake tura musu kuɗaɗe yanzu. Me gwamnonin nan suke? Yawancinsu sai ka ga ana zargi akan cewa idan suka samu waɗannan kuɗaɗe daga Federal Allocation Fund inda ake bayarwa daga aljihun tarayya gaba ɗaya, wasu sai su je su tura mutane zuwa Zone 4 a je a mayar musu shi dala. Waɗansu gwamnoni a da wallahi tallahi ba sa shigan jirage private, suna shiga da talaka a gaisa a yi meme, suna tare da talaka. Amma yanzu ɗaya ɗaya ne gwamna za ka samu da zai zo ya hau maka jirgin talaka kullum private jet. Ka san ko private jet na waɗansu lokuta za ka samu dala 10,000 ko fiye da haka a ɗaukan charter na private jet.
Ba maka canjin yanayi ne saboda yanzu akwai abin da sauransu shi sake.
No, to amma an sake baki aljihun nan an ce wai don kai ka zama jin daɗi kai kaɗai ne? Ai an sake muku aljihun nan don ku taimaki talaka, ku taimaka yadda mutane za su samu ayyukan yi, ci gaban ƙasa, a samu development, babu ma kaman gine-gine na makarantu, a ƙara zurfin ilimi, a samu batun ciyar da mutane ta wajen agriculture ko kuma ta wajen harkar noma, a samu yadda za a duba batun harkar tsaro, a samu yadda za a ga cewa an shimfiɗa kwalta-kwalta inda mutane wani ma sai ka rufe ido ka dinga tuƙi ba tare da ma ka samu gargada ba. Abin da ake so. Amma yanzu sai ka duba suna gina ina gada, wani gadan na sama, gadan nan fa inda ma ba ruwa sai a gina gadan sama. Sai a duba inda a capital inda ma ba motoci, motocin ba su kai ko 2,000 ba, sai a gina wannan abubuwa. A ƙasashen waje ana yi, ko kuma irin kamar Abuja ana yi don cunkoson mutane, motoci ne da sauransu da mutane.
Dokta, bari ɗan a dakatar da kai a nan, za mu ɗan je hutun a ɗan takaitaccen lokaci sai mu dawo mu ɗora daga inda muka kwana. Mai kallo sauraro, idan ana tare da mu a shirin ne na Karin Kumallo da ke zuwa muku kai tsaye daga nan a tashar NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, za mu ɗan karɓi wannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Rage kin ji kunya kanki.
Rayuwa tana da da'ira, abinda ka shuka yau gobe zai dawo gare ka.
In aka ce magana so an gama komai gaskiya.
Soyayya, gwagwarmaya, nasara da ƙalubale, labaran da suke kama da rayuwar mu ta yau da kullum.
Kuskuren da mata suke yi ko sai mace ta ɗaura aikinta a saman aurenta.
Da'irar Rayuwa shiri ne da zai taɓa zuciyarka, ya buɗe idanunka, ya sa ka sake tunani.
Aboki ya kamata shi ma ya zo ya sami kai tsaye ya tambaye ka maka ce maka hakkina ne ka mun wannan.
Kada ka bari a baka labari. Shirin zai zo muku ranar Talata ƙarfe 8 na dare, Alhamis ƙarfe 6 na yamma, Asabar ƙarfe 2:30 na rana. Da'irar Rayuwa, inda labari ya haɗu da gaskiyar rayuwa.
Ai sai dai ma a ƙara
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Wannan lokaci duk an yi kukan kura.
Takara wanda zai tabbatar mu samu nutsuwar cewa za ka yi mana adalci na ɗaya ke.
So shi yasa nika ni a wannan dama na zama kwamitin na yi alƙawari tsakana da Allah zan iya kan ƙoƙari na bakin haƙƙin mutane da za a bani zan kai musu abinsu.
Duk wanda ka wakilta ya shiga gaba domin ƙaddamarwa, sai ka ga ana ɗan samun
Mu yi amfani da hankalinmu wurin zaɓen mu kanmu shugabanni.
Da dama waɗanda idan ka duba, idan abu yana faruwa kila daga cikin fadar shugaban ƙasa wadda su bata yi musu daɗi ba, ko kuma abin zai cutar da al'umma, za a dawo majalisa.
Mu 'ya'yan jam'iyyar ADC mun do haɗu mun tinkari azzalumai.
Jam'iyya ce kuke da ita da ba a san labarinta ba.
In kuma ba sa son jam'iyya ta ci, wasu sun shiga jam'iyya ne don su ɓata jam'iyya.
Jam'iyya.
To bismillah, ga fili ga doki. In kuma
To, mai kallo sauraro, barkanmu da dawowa. Idan ana tare da mu a shirin ne na Karin Kumallo wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha ta NTA Hausa. Kamar yadda muka saba, bayan mu daga wannan saƙon da muka karɓa, za mu buɗe layinmu na tarho domin amsa tambayoyin ko kuma neman ƙarin haske. Lambar da za a kira ita ce 07077182914. Zan ƙara maimaitawa: 07077182914. A kuma muna fatan za a kirawo a yi tambaya mai ma'ana. A to bari
To, yawa, ina ganin dokta, kafin mu fara ansa kira, a wani abu da ke da mahimmanci da kuma abun ban sha'awa ga mulkin demokuraɗiyya shine yadda aka sama ma talaka dama na ganin ya yi zaɓe domin yanke ma kanshi hukunci na ganin ya zaɓi abin da yake so. Idan muka duba yanayin yadda zaɓe yake tafiya shekaru 27 da suka gabata, me za ka iya cewa game da ci gaba da sauye-sauyen da ake ganin za a iya samu? Kuma yanzu za a iya cewa talaka yana da kyakkyawan yaƙini cewa eh lalle yanzu an kawo daidai lokacin da abin da yake so ya zaɓa shi ake bashi.
To, Haji Muhammad, idan ka dubi al'amuran harkokin zaɓe, eh, an samu ci gaba, amma kuma ci gaban yana so ya koma baya.
Na me haka rijiya kenan.
Ƙwarai da gaske, Haji Adamu. In ka duba wani ci gaba aka samu a lokacin da aka fara 1999, lokacin da Obasanjo ya hau, an yi zaɓe. Ƙorafe-ƙorafen ba su yi yawa ba. An ga cewa eh, wannan mutumin ne wanda ya taɓa shugabancin ƙasar nan kuma 'yan arewa sun mara masa baya. To da aka zo shi da Obasanjo ya zo ya hau, abubuwan dai sun fara ɗan rigima. Babu ma a lokacin da shi Buhari ya sa ya fito, lokaci ina director na watsa labaru na ƙasa na jam'iyyar APP da ANPP. To a lokacin ni ina cikin waɗanda suka yi ta zuwa ƙorafi, suka kai ƙara a kotu, da mu da su Alhaji Buba Galadima da su Alhaji Sule Yahaya Hamma akan abin na Buhari. Mun ga cewa an mana rikici a lokacin, kuma Buhari a lokacin muna ganin cewa ya ci zaɓe, amma duk da shaidun da muka bayar da komai da komai, sai aka nuna akan cewa bai ci zaɓe ba. Sai aka haƙura, aka zo aka sake zaɓe. Haka ne ya ci gaba. To an ɗan fara samun rikice-rikicen zaɓe. To daga baya da Allah ya kawo Professor Attahiru Jega, an yi ta ƙorafe-ƙorafe yadda ake ta rikice-rikicen zaɓe. To Professor Jega, tun da masani ne na kimiyya da fasaha, mutum ne mai zurfin tunani ko mutum ne mai tsoron Allah, ya zo ya zanna ya ce to ya za a yi a samu a ɗinke bakin zaren, ya za a maganta wannan rikice-rikicen zaɓe. Sai aka kawo technology su
Wannan card reader
card reader, yawwa, su card reader ɗin da sauransu don a hana magudin zaɓe. To abun ya fara armashi, an yi ƙoƙari har aka zo Allah ya sa Buhari a lokacin Goodluck Jonathan aka samo shi Attahiru Jega gudanar da zaɓe. Shi ne na farko tun da ake mulkin mallaka ba a taɓa samun gwamnati a Najeriya na demokradiyya wanda aka samu successful transition, that is, an samu ficewa daga wani jam'iyya zuwa wata jam'iyya inda aka ci zaɓe ba, sai lokacin Wata gwamnati.
Daga wata gwamnati zuwa wata gwamnati.
Sai da Buhari ya samu wannan zaɓen, aka ce to za a gudanar da wayansu abin don ana so a yi gaskiya, don shi a lokaci mai gaskiya ne. So aka fara dai har yanzu ne aka ci gaba da technology da sauransu wanda aka kawo wani tsare-tsare. To daga baya sai aka zo a yadda abubuwa suke kasa ɗan Najeriya, wallahi ɗan Najeriya ko a cikin kwalba ka sa shi, wallahi zai iya samun wurin zai fita. Idan ka kulle taga ƙofa, sai ya nemo taga da zai fita. Wayansu yanzu tun da suka ga cewa da magudin zaɓe da ake yi, a je ana zama a gine itace a dangwala, ita dangwala nan abin ba zai yiwu ba tun da akwai card reader da sauransu. Wannan na'ura ɗin nan mai ƙwaƙwalwa, card reader ɗin nan wanda ake sa abin nan, za ka je a danna hotonka da hannunka da sauransu. Sun ga ba zai yiwu ba, Sai suka fara zuwa da daddare ko kuma da sanyin safe asuba, suka fara zuwa gidaje-gidaje suna ba mutane kuɗi. Suna sayan abin nan
Katin zaɓen?
A'a, suna sayan me ake kira abun nan na zuciyar mutane ne, suna sayan imanin mutane. Sai su ta ba su kuɗi. Mutum ne wanda tun da aka zaɓe shi ya yi shekara 4 ko shekara 8 bai taɓa zuwa wurinku ba. Sai a yanzu da ya ga mutane ana wahala, ana talauci, a kawo taliya, a kawo sabulu, wani ma wallahi har da magi, a zo ana ba mutane, a ga cewa an zaɓi mutane na ana ba mutane kuɗi.
To amma wannan ba laifin mutanen ba ne suka karɓa?
To ai in ka duba a doka, mai bayarwa da mai karɓa duk kuna da laifi.
Duk suna da laifi.
Yes, duk suna da laifi.
Yawwa.
Yawa, duk suna da laifi. Saboda haka idan ka duba yadda ake tafiya, kamar yadda na ce, rikicin zaɓe ko ya aka yi a waɗansu lokuta kuma in ka gani za ka ga wajen tattara bayanan zaɓe a nan ake yin rikici. Kaga kamar abin da ke faru. Ku yi haƙuri da ni ba, ka san ni a karatuna.
Amfanin shirin kenan dama ai
Yawwa,
A tsage
yi bayani dalla dalla, tsage gaskiya.
a karatuna dole in faɗi gaskiya don ni ban saba. In ka duba ai a zaɓen da ya wuce lokacin Buhari da Tinubu, ina cikin media team, ina publicity subcommittee na Tinubu Shettima Presidential Campaign Council. Na yi nemi ƙuri'u ta wajen harkar jarida, harkar talabijin da sauransu ma Tinubu da Shettima. To amma sai na zo na ga alƙibla da aka dosa gaskiya ba alƙiblan da ni ya kwanta a ra'ayina. Saboda haka na ce to ni fa na fita. Ba ruwana ma da wani APC da sauransu. Na fita. Saboda haka ni zan faɗa gaskiya. In wanda su abu ya musu zafi su yafe ni su yi haƙuri. Amma gaskiyan shine malam, a yanzu yadda aka zo a National Assembly ko kuma a majalisa na ƙasa, inda aka ce za a yi amfani da na'ura na zamani na ƙwaƙwalwa inda za a duba yadda za a yi zaɓe, a gudanar da sakamakon zaɓe ta wajen na'uran.
Zaɓannin su shugabannin majalisa kenan?
A'a,
Eh, wato dai kamar aikawa da saƙo nan take mutane
Oh, to na zaɓe, yawwa.
Yawwa, aha, aika da saƙo nan take.
ta hanyar yau ta hanyar sadarwa ta zamani.
Don wannan na'uran ko ina ne a Najeriya inda akwai MTN ko kuma akwai Airtel su mai Glo in akwai zai aiki.
Zai aiki.
Amma yanzu don ana so a yi rikici, aka ce idan na'urar nan bata aiki ba sai a tattara a kan wajen takarda a aika. A tattara a takarda. To tarawa a wajen takarda a wurin nan inda ake samun rikice-rikicen zaɓe.
Dokta, saboda yanayin lokaci, ɗaya daga cikin wato abin sha'awa ga mulkin dimokuraɗiyya shine ba da dama ga abokin hamayya shi ma ya baje kolinsa. Wala Allah in ka yi wa mutane abin da ya kamata ka ƙara dawowa sai su amince maka, ko ba su gamsu da kai ba sai to bari kuma su gwada hannu, gwada wancan ɓangaren da ake cewa in hagu ta ƙiya sai a koma dama. Ya kake ganin yadda ma shi kanshi yanzu yadda kuma ce ita kanta yadda wato abin nan ga layi nan ya shigo. Assalamu alaikum.
Ina kwanan mu?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya.
Ba gajiya, wane ne ke magana?
Sunana Bulus Musa daga Kafancan, jihar Kaduna.
To Bulus daga Kafanchan, muna jin ka. Me tambayar ka?
Ina da tambayar da zan yi gani da cewa an haɗa manyan-manyan yan jaridu guda uku suna tattaunawa kan democracy. A wannan democracy din an samu ci gaba ne ko ba a samu ci gaba ba? In ba a samu ci gaba ba, wanda hanya ne ya kamata mu bi don a wayar ma jama'a su san da cewa ga mataki da ya kamata mu ɗauka? Na gode, sa'an ku tashi, Allah ya kai ku lafiya, na gode.
To mun gode Bulus. To ka ji abin da yake faɗa? A cewa shin wannan mulki namu na dimokuraɗiyya, kamar yadda abokin aiki na ya maka tambaya tun farko, shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu? In kuma akasin haka ne, to me ya kamata a yi domin faɗakar da mutane abin da ya kamata su yi? Tambayarsa kenan. Abin da nake so in ɗora a kai shine kafin amsa tambayarsa cewa kana ganin yanzu wato fagen adawa a siyasar Najeriya akwai dama ga 'yan adawa ma su baje kolin su?
To In ka duba, Allah sabbin ne a harkar adawa a yanzu Najeriya mun shiga cikin halin kakani kai ya la haula wala quwwata illa billahi al.
Me yasa ka ce haka?
In ka duba a yanzu yadda muke so mu shiga wannan zaɓen, a lokacin Buhari fa an ba mutane free falo a zo a nemi inda za a zo a yi gudanar da irin lecture lecture na zaɓe bisa gashi ana da party party, ga abubuwan da party za ta yi da sauransu. An ba mutane free falo, amma a yau haka ne? In ka duba yanzu 'yan adawa da yawa suna kuka da gwamnati akan cewa gwamnati ta sa musu ido akan ta wargaza duk manufofin 'yan siyasu waɗanda suke da ƙarfi.
To amma cewa nake abin da ba ke cewa wai sai bango ya tsage kadangare ke samu wurin shiga.
A'a.
Ba daga cikin su ba ne su?
Ai baka sani ba, Allah, gwamnati fa ba abun wasa ba ne ba. Idan kana da gwamnati malam, kana da wuta, kana da wuta a hannu.
Subhanallah.
Ya in ka duba ana zarge-zarge cewa gwamnati ta sa PDP ido. In ka duba kamar yanzu yadda Wike, wannan minista naku na birnin tarayyar Abuja.
Na da mu kaɗai wanda ku.
No, ni ka sani ni fa bana so mutum da baya da gaskiya. Kuma mutum ne mai takura mutane, kana nuna cewa kai kana da mulki ko na fir'auna ne ban sani ba. Amma ka taso ka zo ka hana mutane campaign, kai ko wurin da mutane za su yi lecture a Abuja ya hana Eagle Square ko kuma suna wannan square ɗin da inda ake yi ɗin inda ake zaɓuka tun zamanin Lord Lugard mulkin mallaka. 'Yan siyasa an ba su free falo, duk party wanda suke so za su samu wurare inda za su yi campaign, za su yi komai. A lokacin da Wike yake gwamna na Rivers, haka ya hana Atiku don ya ƙi ya bashi mataimakin shugaban ƙasa, ya hana shi ma shiga Rivers. To abin da ke kawo a nan.
Mu da to mu dawo kan yawwa.
To ina zuwa, ina zuwa.
Mm.
Na biyu, in ka duba a yanzu yadda abubuwa suke tafiya, 'yan siyasa suna da walwala, 'yan adawa suna da magana a Najeriya. In ka tambaye zan ce baka a'a, yawancin adawa yanzu an riga an kai su, kuma ana zargi cewa gwamnati tana haɗa baki da 'yan majalisa, a'a da su kotuna. Idan aka komai abin da za a yi sai a kai kotu, a samu 'yan tsiraru a cikin party su je su kai ƙara kotu don a yi ta jan maganin jam'iyyoyi, a karya musu gwiwa da sauransu, a hana su numfashi.
Dokta, eh,
Saboda haka ni
Amma duk da ka ce ana zargi, ba a tabbatar ba
Dokta,
no, zargi ne,
kenan. Yawwa.
Dokta, ban shaƙi numfashinka ba.
ka gane? Ai shi yasa a matsayin 'yan jaridu in baka da wani abu a hannunka zargi ne, kuma zargin nan yana tabbata gaskiya ne, ka
Mm. Mm.
Dokta,
gane?
Na'am.
ban shaƙi numfashinka ba a daidai nan.
Mm.
Idan muka yi la'akari da yadda demokuraɗiyya take musamman a jamhuriya ta ɗaya da jamhuriya ta biyu kamar yadda ka bayyana, ina magana a lokacin su Malam Aminu Kano da lokacin Sardauna da aka yi siyasa a da. Za ka ga sun yi ƙoƙari sun kafa siyasa bisa siyasar aƙida da za a iya cewa akwai 'yan NEPU, akwai NNPC, za ka ga kuma wannan aƙida ita mutane suka sa gaba a kanta suke gudanar da siyasa ba tare ma da la'akarin wani taro ko sisi ko wata manufa ba.
Ba canji. Mm.
Haka.
Sai dai yanzu an yi shekaru da dama, yanzu aka shigo wannan demokuraɗiyya a wannan lokaci. Shin ya ka kalli aƙida yanzu, ko za a iya cewa akwai ma aƙida a siyasa, ko dai siyasar biyan buƙata ce kawai ake wanda zai sa ka ga wane yau nan yana nan, gobe ya koma nan, wasu ma ba su san inda suka dosa ba?
To ai ka duba yanzu siyasar da ake siyasar stomach infrastructure mallam.
To.
Wallahi yunwa ce. Yanzu ba za ga wallahi tallahi za ka ga yanzu 'yan Najeriya duk da duk da kuɗaɗen da muke sa babu ma batun wannan Rarara na mai ne nan da aka samu, kuɗaɗen da aka samu da albarkatun ƙasa da Najeriya take da a duk duniya, ba ƙasar da ta kai Najeriya albarkatun ƙasa, ba ƙasar da ta kai Najeriya da samun arzikin Ubangiji.
Yanzu ba ta aƙida ba. Eh,
Babu kaman kaga ba mu da zaizayen ƙasa, ba mu da su ruwa-ruwa da yake kwashe gidaje da su abin irin wanda suke faruwa a wasu ƙasashe.
Wani tsunami ɗin na sama.
Ba girgiza.
Yawwa, ba earthquake, ba su bebe, babu babu.
Eh.
Allah ya ba mu ga fili inda za a yi noma, ga wurare, ga mutane. A cikin mutane dama aka ce idan ka duba arzikin ƙasa mutane ne. Yanzu abin da China tafi duk sauran ƙasashen duniya ai mutane ne. Don idan ka zo ko da me ka kawo mutane za su saya. Saboda haka sai yi tallafi a arzikin ƙasa. To amma in ka dubi yadda ake tafiya a yanzu malam, mene riban da muke samu a demokradiyyance? An talauta mutane, mutane na wahala, ga bala'i, ga yunwa, ga shi rashin tsaro, ga kuma harkoki da ya kama Da rashin ilimi yanzu fa 'yan banga ɗin nan da wayannan masu satan mutane, 'yan garkuwa da mutane, yanzu ma 'yan makaranta suke kama don kawai su durƙusar da ilimi. A yanzu in ka duba WAEC da NECO ɗin da ake yi da sauransu, yaran mu nawa suke ci? A yanzu da kwamfuta ake amfani da shi. Yawanci 'yan kudu ne suka iya kwamfuta. A wurin mu nan wani yaro bai taɓa ganin kwamfuta ba. Sai ka je ka kada shi don bai taɓa ganin kwamfuta ba. Saboda haka in ka duba abubuwa sun taɓarɓare, abubuwa sun lalace, dole gwamnatin ta tashi tsaye ta gaya za ta yi ta fitar da wayansu manufofi. Ni a ganina ya kamata ba wai kawai za a samu 'yan gudanar da harkar tafarkin ci gaba ƙasa na economy, me economy ma?
Tattalin arziki.
Tattalin arziki. Ba a sai a samu 'yan ƙasar Yoruba ne kawai ba, a'a. Ai akwai 'yan Arewa, akwai 'yan Igbo, akwai 'yan Niger Delta, waɗanda su professor professor ko kuma waɗanda suka yi karatu suke da zurfin tunani wanda sun taɓa yin ayyuka a waɗannan wuraren. A haɗo su. Amma yanzu abin da muke yi sai muna ga kamar taron dangi ne. Idan kawai kai ka zo daga wannan ɓangare kawai sai a saka.
Dokta, yanzu
Ko ka iya ko baka iya ba. Shi yasa yau muna cikin wahala, muna cikin bala'i, muna cikin masifa. Idan gwamnatin nan bata canza salo ba, to haka za mu ta cin gaba kuma Allah Ubangiji ya raba mu da shigan wata demokradiyya wanda za mu samu makamancin wannan.
Dokta, alhamdulillah ga shi ma iya cewa guguwar siyasa ta fara kaɗawa kuma kusan dukkanin jam'iyyu sun fidda 'yan takararsu. Abin da ya rage shi ne bin wancan jadawali na harkar gudanar da zaɓe. Shin abin da muke so mu yi shi ne a daki jaki a daki taiki. Daga ɓangaren su kansu al'umma, me ya kamata su yi masu jefa ƙuri'a kenan, me ya kamata su yi domin su yi wa kansu wato abin da ake cewa karatun ta nutsu a fidda jaki daga cikin duma?
To, Najeriya albishirinku, demokradiyya ta zo, aski ya zo gaban goshi.
Suka ce ya fi zafi.
Yawwa, abin da nake so shine yanzu ana shirye-shirye ne da za a zo a ba ku kuɗi da sauransu wanda a zurfin tunaninmu a kuma bincike da muka yi za a kawo kuɗaɗe masu yawa da su kayan abinci, su shinkafa da su taliya, a kawo muku har da kaji da tumatir da tattasai wanda a yi dage-dage, ka gane, wanda za a zo a baku, amma in an baku nan na kwana ɗaya ne ko biyu. Saboda ku zanna ku yi zurfin tunani. Menene ya kamata ku zanna ku yi zurfin tunani a kai? Za ku so abin da wayannan za su kawo muku ku yi kwana ɗaya kwana biyu don ku koma wahala inda 'yan kama mutane su shiga daji da su 'yan wayannan 'yan bandits. Mene bandits ma Allah su birnin?
Masu garkuwa da mutane.
Masu garkuwa da mutane.
Mm.
Sai su kama ku su tafi da ko kuma su hana ku noma ko kuma za ku zaɓi gwamnati da take da alƙibla na harkar tsaro wanda za ta kula da kai. A yadda mutane suna shan wahala yanzu, ran nan ina tare da wani abokina. Ya ce mini, "Doctor," na ce na'am. Ya ce wallahi yanzu ka sani a yadda Najeriya take tafiya, a yadda talakawan mu idan ka je ma babu a ce ka taso daga Abuja ka je ƙauye. Wallahi ko hankici idan za ka fita daga aljihunka za a tsammani kuɗi ne za ka bayar. An talauce, za ka ga 'yan maho da irin mutane ne waɗanda suke zuwa kullum kowane safe su zo gidanka suna neman wani don kuwa ba abinci, ana wahala, ba kuɗin sayan abinci.
Mhm.
Yanzu ba tumatir guda ɗaya, tattasai fa buhun tattasai yanzu ka san nawa da tumatir? Wajen 170,000 da tumatir ɗin da ake saya 20,000. Ina kuma kuɗi? Ina kuɗin? Shi ne ke gama ya ce min wallahi yanzu katanga kamar yadda ake magana da ko kuma yadda ake magana a takardu Alƙur'ani da kuma Bible. Wallahi wa katanga yanzu tsakanin Najeriya da lahira bai da rata da yawa.
Ya aka yi suka sani.
To, sun ga wahalar da ake sha. Ai yadda ake ta maganganu a cikin takardun nan, ai ana koya mana ne yadda za mu zanna mu gudanar da al'amuran rayuwarmu kamun Allah Ubangiji ya karɓi
Mm.
Dokta, kafin a fara ɗaga mana hannu da na ga lokaci ya so ya mana halin nasa, zan so in je ina aka la'akari da tafiyar da aka yi.
abin nan.
Yanzu wani hasashe kake ma mulkin dimokuraɗiyya nan gaba?
Yawwa.
To, ni dai ina roƙo a ce ina raye Allah ya sa mu ga dimokuraɗiyya ta miƙe. A gabar jam'iyyun siyasa ko ya ka yi, Haji Muhammad, a duniyan nan mun fa tashi mun ga kakanninmu Ina suke yau? Mun ga iyayenmu, ina suke yau? Kamar mu yanzu idan na je a unguwarmu, wallahi mu ne manya a unguwarmu. Da sauran duk su tafi. To haka siyasa take. Siyasa ko kaso yau ina su Jim Nwobodo?
Mm.
Yana nan watakila, amma in ka gaishe ya zama damage. Ina su Abubakar Rimi, ina su Sabo Bakin Zuwa, ina su Abubakar
Star tare Ali.
Barde, su Tatari Ali, ina waɗanda muke jin ƙusoshin siyasa na Najeriya gaba ɗaya.
Mm.
Ko ya kai, wallahi ba za ka fi shekara 100 a duniyan nan ba. In kai ma ba za ka yi 100 shekaru mai tan ba. Saboda haka a bar siyasar nan. Siyasa abu ne wanda kamar ran 'yan mata na gaba ya koma baya. Ku bar siyasar nan a gudanar da shi. Ko ya kai, in kai fa shekara 4 nan, maximum ka ƙara shekara 4 kuma, to ko kai fir'auna ne, wallahi ba za ka ci gaba ba inda a Najeriya ne. Najeriya ba irin su Lome Togo ba. Najeriya ba irin su Kamaru ba, inda Paul Biya yana na ya kusa shekara 100, riƙe shi ake haka kamar zai faɗi yana tafiya a tunkure, amma har yanzu yana yin zaɓe ya ci, kuma ya amfani da sojoji a kori mutane a kakkashe mutane. Wallahi Najeriya ta fi ƙarfi haka. Ba Banana Republic ba ne ba.
Dokta, cikin minti 2, a me a jan hankalinka ga ita gwamnati ko kuma ce masu madafun iko da kuma su kansu al'umma a ƙasa dangane da abin da ya shafi ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya?
To in ka duba yanzu abin da gwamnati ta ya kamata yi, inda ni ne Tinubu, wallahi tallahi kuɗaɗen da nake ba gwamnati nan wallahi za a rage su. Don ba mu ga amfaninsa ba. Ka je jihohi da yawa za ka ga babu ma kama a ce yadda nake ta gani a Facebook da sauransu. Ka je jiya Taraba ba za ka samu, a Taraba ba za ka samu abin da aiki da aka yi na biliyon 5 ba. Ina sauran kuɗin suka tafi? Da an kokori mutane da aka hau aka ce ai wayannan ghost workers ne wanda an ɗauke su ma'aikatan bogi ne, aka kore su. Sai kwanan nan da an kusan siyasa kuma da gwamnati na so ya sake salon siyasa aka ce a mai da su aiki. To amma ka duba kamar jihar Adamawa, ko ba don jiha na ba, ka duba kamar su Gombe. In ka duba wallahi idan ka shiga Gombe za ka ce kamar kana Los Angeles a America da Adamawa. An yi gine-gine hanyoyi, an yi ƙoƙari na gine-gine, an yi ƙoƙari na ba ma mutane ayyuka, an gyaggyara gari da sauransu. Amma ka je Taraba ka gani.
Amma Dokta, ba ganin wannan su kansu al'umma da laifinsu, saboda kamar yadda ake cewa a ku ka zaɓi gwamnati, saboda haka ya kamata ku tabbatar ta muku abin da ya kamata, abin da a turanci ake cewa accountable. Shin ba ganin cewa mutane su ba sa kokawa da cewa ga abin da muke so, ga abin da muke so a yi mana?
Ai wallahi idan ka tashi kana wani surutu da yawa, wallahi sai a ɗauko mutane da dare kana bacci. Ta windo ta taga za a ja kafanka a wurgar da kai waje. Ka gane? An kama ka an tafi da kai. Don ba sa barin gwamnonin sun zama kamar azzalumai ne su ma. Ba sa barin mutane su zo su yi magana akan a'a ga ina kusa ke kai kuɗaɗe nan ne fi sabillahi. Nawa ne za ka je ka wawura ka yi sata ka ce wai ka ajiye shekaru nawa za ka yi? Wasu kuɗaɗen da suke sata wallahi they don't even need it. Ba abin da za su yi da shi. Har ta taɓa kunnuwansu ba abin da za su yi da kuɗin nan. Talauci fa Allah ke kawo, arziki Allah ke kawo. Wallahi sai ka ga bala'i wani ibtila'i ya zo same ka, kana da kuɗin nan sai ka ga shanye hannu sai ga kana tafiya haka.
Yana tafiya haka.
Eh, yawa yana tafiya haka. Sai ga Allah sai kama bala'i da masifa duk da kuɗaɗenka. Ya juyo masu wawuran kuɗi wallahi ba sa da yawa, mutuwa suke. Saboda haka haka rungumi kadara, abin da Allah ya baka ka yi daidai aiki da shi. Abun hakkin mutane wallahi kar ka ci hakkin mutane. In ka ci hakkin mutane ba tare da ka musu aiki ba, wallahi ranar lahira walaki idan ya ɗauki wani sandan wuta idan ya doke ka, wallahi sai ka shiga sam kasan nan bakwai kamun ma ka fito ka mutu gaba ɗaya.
Dr. Ibrahim Badiko, muna godiya da ka ba mu lokacin ka a cikin wannan shiri, kuma muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yin jagora.
Na gode.
A mai kallo sauraro, kasancewar lokacin namu ya cika, a nan za mu ja labulen shirin da muke gabatar muku da wannan shiri na Karin Kumallo a duk irin wannan rana ta yau. Sunana Adamu Abdullahi ga
Tare da ni Umar Muhammad Karaci.
To a tara sati mai zuwa domin zuwa muku da wani sabon maudu'in da kuma wani baƙon.